Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe. Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin labaran namu na safiyar yau. Wanda mai sauraro, sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafe da shi a cikin labaran namu tun daga gida Najeriya akan batun wato cece-kuce da ya ɓarke. Wanda yanzu haka a ƙasar ta Najeriya cece-kuce ya ɓarke ne akan wato batun wato shugabancin babbar jam'iyya mai mulki a yanzu haka, wadda wato shugabanninta a yanzu haka suka tabbatar da wato ci gaban riƙon ƙwarya da wato mai riƙon ƙwaryar wato Abdullahi Umar Ganduje zai ci gaba da yi a ƙasar ta Najeriya. Sai dai wasu na ganin wato baikon haka, wanda wasu na ganin cewa ya kamata a yanzu haka wato a canja wato shugaban riƙon ƙwarya, musamman akwai inda wasu sashi a jam'iyyar ba sa ƙaunar Abdullahi Umar Ganduje, wanda hakan a wannan lokaci zai jawo wato ɓaraka a cikin wato cikin gida na jam'iyyar ta APC. Sai dai wasu na ganin cewa dalilin da ya sa a wannan lokaci aka ƙara bawa wato Abdullahi Umar Ganduje wannan muƙami ba don komai ba sai illa wato shugaban ƙasar wato Bola Ahmed Tinubu na jin daɗin wato shugabancin da Abdullahi Umar Ganduje ke yi na shugabantar wannan jam'iyya, da kuma wato irin nasarori da aka samu a wannan lokaci, da kuma irin nasarori da aka samu a game da wato wannan jam'iyya na cin wasu wato muƙamai a ƙasar ta Najeriya. Sai dai wasu jam'iyyun na babbar suka game da wannan jam'iyya akan wato ƙin tattaunawa akan abin da ya shafi wato lamuran ƙasar, domin wato musamman irin su jam'iyyar PDP da kuma shauran Labour suna ta magana kan wato ya kamata a ce jam'iyyar APC ta sa kanta gaba domin wato tabbatar da ta sauke dukkan wani haƙƙoƙin da wato aka ɗora mata da kuma haƙƙoƙin da ta yi alƙawari za ta sauke wa talakawan Najeriya. Sai dai akwai abubuwan da wato ba su damu da shi ba. Wanda jam'iyyar PDP ɗin na bayyanar da cewa wai a rasa wato abin da za a yi sai wato taro akan batu akan wato shugabancin jam'iyya, wanda wasu na ganin cewa ya kamata a ce taro aka yi akan abubuwan da ya damu wato ƙasar ta Najeriya baki ɗaya. Musamman akan batu na taɓarɓarewar tsaro da kuma wato tsadar rayuwa a wato kayan abinci ma. A wannan lokaci ma za ku ji wato matatar man Dangote ta rage wato farashin man fetur a ƙasar ta Najeriya. Musamman babu shakka Dangote na bayyanar da cewa gangar man da ke fitarwa a kowane lokaci tana isar wato ƙasar Najeriya amfani har da wato raba wasu ƙasashen. Wanda wannan man fetur babu shakka kasancewa yana daga cikin abin da idan ya yi tsada wato yake jefa talakawan Najeriya a cikin wani hali. Wanda wannan saukar man fetur zai jawo wato wasu abubuwan su ƙara sauka, domin idan ba ka manta ba a baya wato hauhawar wato man fetur a ƙasar ta Najeriya ya jefa wato tsadar rayuwa a cikin talakawa da kuma ajiye abubuwan hawan wato talakawa wanda ba sa iya saka man fetur saboda tsadar da man fetur ya yi a Najeriya. Amma sai dai a wannan lokaci da alama wato 'yan ƙasar ta Najeriya za su ji daɗin wato wannan saukar wato man fetur da aka yi a ƙasar ta Najeriya, domin babu shakka hakan zai tabbatar da wato saukar kayayyaki da dama, domin babu shakka kasancewa a wannan lokaci kayayyakin abinci na ci gaba da sauka. Sai dai wasu 'yan kasuwa na kokawa game da wannan batu, domin suna ganin wato su fa asara ce a tare da su idan aka ce kayan abinci suna ci gaba da sauka a faɗin Najeriya. Sai dai wato gwamnati ta tabbatar da cewa ba komai ne ya jawo wato wannan saukar kayan abinci ba sai illa wato 'yan ƙasar wato manoma sun koma noma kuma sun yi noma, wanda hakan ne sa dole wato abinci ya sauka. Wanda a yanzu haka ma ba iya abinci ba, ita kanta dala a yanzu haka ta sauka ba kamar baya ba. To masu sauraro, sai ka ci gaba da biyo mu a cikin wannan rahoto da muke tafe da shi a cikin labaran namu na safiyar yau, domin ka ji irin abubuwan da ke faruwa a Najeriya da kuma wato gefenta.
Wanda kuma duk a Najeriya za ku ji cewa rikici yana ci gaba da wato kaurewa da zafi yake ƙara ɗaukan ɗumi akan batun da ke faruwa tsakanin wato jam'iyyar NNPP da kuma wato membobin cikinta. Wanda yanzu haka bayan dakatarwar da aka yi wa wato wasu sanatoci, bayan dakatarwar da aka yi wa wasu 'yan majalisu wato a cikin jam'iyyar, a yanzu haka su ma sun tabbatar da cewa sun dakatar da wato shugaban jam'iyyar na wato jihar Kano, wato Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, da kuma wato gwamnan Kano, wato Injiniya Abba Kabir Yusuf. Wanda wannan batu na ƙara ɗaukan ɗumi, domin babu shakka mutane da dama na mamaki akan irin abubuwan da ke faruwa a yanzu haka akan rikicin wato jam'iyyar NNPP da kuma membobinta a wannan lokaci. To masu sauraro, me za ka ce akan irin abubuwan da ke ci gaba da taruwa a wato ƙasar ta Najeriya na rikicin siyasa da kuma batu akan wato tsadar rayuwa da kuma sauran abubuwan da ke faruwa? Mu dai nan muka kawo ma ƙarshen wannan labarai da muke tafe da shi. Amma idan ya kasance yau ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta kai mana like a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan.